أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأعمال على جميع الأعلم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka sa a title, anya masu inkarin cewa Shehu Tijjani ya ga manzon Allah, anya ba kiyayya ba shi ba kuwa? Ina ganin fa kaman kiyayya ce kawai, kiyayya ce kawai. Amma ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gurin wasu bayi, Allah ya yassare musu ganinsa a kowane lokaci. Ganinsa ba wani abu ba ne wadda ya kauce ma addini ba. Addini ya nuna cewa akan iya ganinsa, kamar yadda muka sa hadisin gashi nan, man ra'ani fi manami fasayara yaqazatan, ko wala yatamassahu shaydanu. Annabi ke cewa duk wanda ya ganni a cikin bacci dai ganni a farke zahiri. Me ake nufi da yaqazatan? Ce ne gani iri da muzuru. Yanzu duk mai gani na a nan, ai ba zahiri na ke gani ba, ba zahiri, amma gani ga ka gani gani in baka hannu ka ban hannu, shi ake nufi da gani yaqazatan. Gani yaqazatan kenan. To ana ganin sa yaqazatan in ji shi da gashi nan Sahihul Bukhari da Muslim sun fidda hadisi cewa ana iya ganin Annabi yaqazatan, kuma hatta waɗanda suka rubuta hadisan ma sun ce suna ganin sa. To amma kawai saboda kiyayya yasa kuke cewa Shehu Tijjani ba zai ga manzon Allah ba? Saboda kiyayya kawai kuke cewa Shehu Tijjani ba zai ga manzon Allah ba? Ana ganin sa yaqazatan, kuma mu mun yadda ana ganin sa yaqazatan. Ina da malamai guda wanda zan kawo a taƙaice, guda 13, waɗanda su ma sun yi da'awan cewa sun ga Annabi yaqazatan. Ba Shehu Tijjani ne kaɗai farkon ganin Annabi yaqazatan ba. Ba Shehu Tijjani ne kaɗai farkon ganin Annabi yaqazatan ba. Wasu malamai sun ce sun ga Annabi yaqazatan. Malami na farko shine Imamu Jalaluddini, ya yi da'awan cewa ya ga Annabi yaqazatan. Ka je ka duba At-Tanwir ɗinsa, ya yi bayanin cewa ya ga Annabi yaqazatan. Malami na biyu, ka je ka duba Imamu Ahmad cikin Al-Munahib ɗinsa, ya ce ya ga Annabi yaqazatan. Ka je ka duba Imamu Ibnu Abi Jaram cikin Ba'ayatun Nufus ɗinsa, ya ce ya ga Annabi yaqazatan. Ha ganin Annabi ba Shehu Tijjani ba ne ba fa, waɗannan gabannin Shehu Tijjani ne fa suka ce sun ga Annabi yaqazatan. Ka je ka duba Sheikh Abdul Wahhab ko a cikin Tabaqatul Kubra, ya ce ya ga Annabi yaqazatan. Ka je ka duba Sayyidi Muhammad, shi ma ya ce ya ga Annabi Muhammad yaqazatan. Ka je ka duba Sheikh Abdul Qadir Jilani, shi ma ya ce ya ga Annabi yaqazatan. Ka je ka duba Imamu Abu Madyana, shi ma ya ce ya ga Annabi Muhammad yaqazatan. Sheikh Ahmad Tijjani, kafin fa Shehu Ahmad Tijjani, shi ma ya ce ya ga Annabi yaqazatan, kuma mun yadda, mun gaskata. Yawwa. Sai kuma wa? Sai Sheikh Ahmadul Badawi. Ka je ka duba cikin Kasha Iful Mujib ɗinsa, shi ma ya ce ya ga Annabi yaqazatan. Ka je ka duba Sheikh Abu Alhassani, shugaban ɗarikan Shazaliya. Shugaban ɗarikan Shazaliya, shi ma ya ce ya ga Annabi yaqazatan. Ka je ka duba Sheikh Ibrahim Dasuki cikin Tabaqatul Auliya'u, shi ma ya ce ya ga Annabi Muhammad yaqazatan. Sheikh Abdullahi Haddadi, ya ka duba cikin Nasahat Diniyihan ɗinsa, shi ma ya ce ya ga Annabi Muhammad yaqazatan. Sai ka duba Sheikh Uwaisu Ibnu Muhammad, shi ma ya ce ya ga Annabi Muhammad yaqazatan. To shin duk waɗannan malamai da muka zo da su a taƙaice, Dukansu sun ce sun ga annabi yaqazatan, su ba ku musu inkari ba, sai maganan Shehu Tijjani ne kawai inkari saboda ya ce ya ga annabi yaqazatan. Shin wannan anya ba kiyayya bace da fifiko da Allah ya basa yasa kuke masa hassada da iyayya ba kuwa? To mu mun yadda da cewa Shehu Tijjani ya ga annabi yaqazatan, mun yadda ya gansa, kuma mun yi imani kuma mun gamsu da haka, mun yadda kuma ya gansa yaqazatan. Kuma annabin ne ya ce ana iya ganinsa yaqazatan ɗin, kuma annabin ne ya ce shaiɗan bai kama da shi. Ga hadisin nan, man ra'a fi manami fasayara yaqazatan wala yatamassahu shaytan. Yace shaiɗan bai kama da shi, shaiɗan bai kama da shi. Ana ganin annabi a mafarki, da a gansa kuma yaqazatan. Malamai kuma na musulunci, masana cikin musulunci kuma sun yi da'awan cewa sun ga annabi yaqazatan, amma dukkansu kun rufe idonku, kun toshe kunnuwanku, ba ku musu inkari ba, ba ku ce ƙarya suke yi ba, sai mutum guda ɗaya sai ku ƙaryata ta shi kaɗai. Da a ce shi ne ya fara zuwa da wannan da'awan, babu wani magabaci da ya taɓa faɗan haka sai shi. Da a ce shi kaɗai ne ya taɓa faɗan wannan abun, to da nan abun inkari ne, abun musantawa ne nan ma fa idan da babu wannan hadisin. Da babu wannan hadisin abun musantawa ne, abun zargi ne. To sai kafin ci akwai malamai ɗaruruwa waɗanda suka ce sun ga annabi yaqazatan, sun ga annabi a mafarki, ya ba su saƙonni, kuma suna aiki da sakonnin. Wasu sun ga annabi yaqazatan, ya ba su wasu abubuwa, duka su kam ba ku ce musu ƙarya suke yi ba, ba ku musu inkari ba. Sai kawai Shehu Tijjani ne kawai ko Shehu Ibrahim, saboda su sun dawo gulagulai a wannan zamani, sun dawo wato wasu manyan mutane wanda ake ji da su, ake aiki da fahimtar su, ake aiki da mazhaban su, ake aiki da sunnonin da suka ɗabbaka mana cikin addinin musulunci. Yasa suke da magoya baya, suke da mabiya dubbannin miliyoyin mutane. Yasa ku kuma babu waɗanda suka sole muku ido sai su, ko da sun faɗi gaskiya sai kun karyata wannan gaskiyan. Ko da gaskiya ne suka faɗa, annabi ne ya tabbatar, littafin da ka yarda da shi bayan Kur'ani, Bukhari da Muslim. Shi ɗin ne ya ce, "Man ra'ani fi manami fasayara," fassara mana me yake nufi fasayara yaqazatan. Shi ya faɗa fa, ya ce da a gansa a bacci kuma da a gansa a farke. Da a gansa a bacci, za a gansa a farke, to me kuma abun inkari? Yau da a ce mutum ya fito ya ce ya ga annabi ya ce kar ya yi azumi, wannan abun inkari ne, ƙarya ne. Mutum yau ya ce ya ga annabi ya ce kar ya yi sallah, wannan abun inkari ne. Mutum ya fito ya ce yau ya ga annabi, annabi ya ce ya sha giya ko ya yi zina, wannan abun inkari ne. Ba za mu taɓa yadda ba. Kuma a Shehu Tijjani ya ga annabi, annabi ya ɓaci ɗarikan Tijjaniya, mun yadda mun karɓa. Ba dole ba ne kai sai ka yadda, ba wajibi ba ne kai sai ka yadda, ba dole ba ne sai ka gamsu. Annabi ya ƙarfafa ci kan Salatul Fatihi, wannan mun yadda, mun gamsu, mun yi imani haka. Kai baka yadda ba, shikenan. Ai aka ce la ikraha fid din, babu dole, babu tilas cikin addini. Kayi aiki, kayi imani, kayi aiki da abunda ka yadda da shi, abunda bai saba ma Kur'ani da hadisi ba. Mun kuma waɗannan abubuwan duka a fahimtar da Allah ya ba mu da sanin mu da binciken mu bai saba ma Kur'ani ba, bai saba ma fahimta ba. Kafin nan ma shi Shehu Tijjanin ya ga ce ya ga manzon Allah ya ba sa Salatul Fatihi, ai malamin ku su ne farko, su suka fara zuwa da irin wannan da'awan. Su suka fara zuwa da irin wannan da'awan kafin ma Shehu Tijjani. Amma su kan duka sun da su naku ne, su kan shalele ne, yan gol ne. Su kan ba za a ce ƙarya suke yi ba, ba za a fito idon duniya a zage su ko a kafurta su ko a karyata su ko a ce su ba musulmai ba ne ba ma. Sai wa? Sai Shehu Tijjani. To Shehu Tijjani Allah ya fifita sa cikin wannan duniya, Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya ba sa mabiya, bayansa tana nan har abada abadina, wadda cikin magabata ba a samu wani mutum da yake da baya ya bar baya mai albarka irinsa ba. Allah ya kara ma bayansa albarka, Allah kuma ya karfafe mu akan addinin musulunci, ya tabbatar da mu akan ɗarikan Tijjaniya. Idan an ce ɗarikan Tijjaniya, kar ka ɗauka wani addini ne daban. A addini ce wadda take addinin musulunci ne, shine ɗarikan Tijjaniya. Muna kan zikirin Juma'a, muna kan lazimi, muna kan wazifa, muna kan tawassuli da annabi, muna kan neman taimakon annabi. Mun yadda annabi shine farkon halitta, ba mu ma inkarin wannan. Mun yadda shine shugaban halittu gaba ɗaya. Mun yadda da dukkan wani abu da ya shafi annabi, kowane iri ne mai daraja ne. Wannan shine mawfiƙinmu kuma shine akidanmu, kuma a kai muke, kuma mun yadda Shehu Tijjani shine katimul waliyina, shine cikamakon waliyai. Duk wani waliyi a ƙarƙashin sa yake, wannan mun yadda. Kuma muna da imanin duk mutum da yake zakin Shehu Tijjani, yake jingina masa ƙarya, zai mutu kafuri. Wannan ita ce akidanmu, mun yadda da haka kuma. Wannan haka take, ko ka yadda ko kar ka yadda, haka ne. In ka ce ba haka ba, to shikenan, mu koma Qur'ani. Allah ya subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Duk mutum da yake takurawa musulmai, yake takurawa muminai maza, muminai mata, ya fitine su, ya jefa musu, wato ya jefe su da kalman kafirci, ya jefe su da kalman zindikanci, ya jefe su da kalman ha'inci, ya jefe su da dukkan wasu abubuwa, hatta hadisai sun tabbata wannan abun ma ka ce wa mutum dan bidi'a ko ka ce masa kafiri, kaman ka ɗauki adda ne ka yanke shi. Allah ya ce duk mutum da yake fitinan muminai, musulmai, kuma yake fitinan su, Allah ya ce makomansa ita ce wutan jahannama. To kaga maganar Shehu Tijjani ta dace da ayan Qur'ani cewa duk mutum da yake zagin su, akwai masu zagin Shehu Tijjani cikin jahilci, akwai masu zagin ta kuma cikin ilimi, sun san gaskiyan kuma sai su take ta. Yuharrifuna al-kalima, sukan canja harfofi saboda su zage sa. Haka wannan sun zage ta cikin ilimi ne. Su kuma jahilai sun ji irin zagin da waɗannan suke musu na cikin ilimi, sai kuma su zo me su zage sa cikin jahilci. Ka sani ba ci ne yake nufi ba, sai ka ce samci yake nufi. Irin fassaran da Lawan Tiramul yake mana, ya ɗauki abu zai fassara sa ba haka ba. Kaga yanzu ci ya san fa ba haka ba ne a ilimance, ya zage sa. To wanda kuma jahili kuma haka ita ce zai zage sa ne a cikin jahilci, wa ya jawo kai zunubinsa da zunubinsa da naka, duk zunubinsa da ɗora akan naka, ga kai naka zunubin, ga naki zunubin, duk da a haɗu a rintaya maka su. Kuma in ka je lahira ba abin da zai hana ka ka cika wutan jahannama, saboda ka takura musulmai, ka zage su, me suka ma? Babu. Yau ɗarikan cewa Tijjaniya bata saba ma shari'ar musulunci ba, bata ce kar ka yi sallah, bata ce ka bar sallah ba, bata zo ma da wani Allah ba, bata zo ma da wani annabi ba, bata canja maka Qur'ani ba, bata canja maka wani nau'in ibada ba. Dukkan wani abun da kaga muke aikatawa yana nan cikin Alkur'ani, yana nan cikin hadisi. Kuma ko yaushe a shirye muke da duk mutum da yake inkari haka, in daidai tambaye mu ne bisa son bata gaskiya da neman gaskiya da sanin gaskiya kuma da adalci, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, a shirye muke da mu baka amsa akan dukkan abin da yake tambayan mu a cikin ɗarikan Tijjaniya. Ba abin da muke wanda ya kaushe wa sunna, babu shi ko ɗaya, ko ya sake wa Qur'ani, babu shi. Duk wani abin da muke yi, hatta taro mu zauna mu ta zikiri a haɗe, duka waɗannan muna da hujjoji a kai, hujjoji barkatai muke da su. Duk abin da muke yi ɗarikan Tijjaniya, kamar yadda Shehu ya asasa ta ne akan me? Akan littafin Alkur'ani da kuma sunnan ma'aiki. Yawwa, yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Amma ku daina inkari maganin Shehu Tijjani ya ga annabi. Annabi Shehu Tijjani ya ga annabi, mun yadda. Yadda muka gasgata waɗannan malamai da suka ce sun ga annabi ya ƙadatan, muka gasgata muka sallama musu, to shi ma Shehu Tijjani haka muka gasgata, muka yadda, muka sallama. Kuma tsare Shehu Salatul Fatihi talatin annabi ne, muna kanta, ba za mu daina yin ta ba.
Kuma ba za mu bar ta ba. Kuma ko aljanna ita da mu in Allah ya yarda. Allah subhanahu wataala ya yarda da mu, Allah ya karɓi ibadunmu da ayyukanmu, Allah ya karfafe mu, Allah ya haɗa kan musulmai, amma ba musulmai masu zagin Shehu Tijjani ba, ba musulmai masu jingina ma annabi najasa ba, ba musulmai masu kaskanta darajar annabi ba. Duk mutum da zai fito ya ce ba annabi ne farkon halitta ba, ba ruwanmu da shi. Duk mutum da zai ce annabi jikinsa akwai kwarkwata, ba za mu yarda da shi ba. Duk mutum da zai ce mana annabi ya yi bawali a sai ba mu ɓaci, sai in ya tuba tukun ya sauka akan wannan fahimta. Duk mutum da yake cewa annabi da shi ɗaya ne, bambancin su wahayi ne, shi ma ba mu tare da shi. Sai ka zo ka yarda annabi shi daban ne cikin daban, to nan muna tare da kai, da mu haɗa kai da kai, da ka saurare mu, da mu saurare ka, da mu maka uzuri, da mu komai da kai. Amma in dai ka saba wannan, to mu ba mu ba kai. Wannan shine ka'idan mu, mu ɗan ɗarikan Tijjaniya. Ba za mu taɓa haɗa kai. Kuma haɗin kai da ake ma yi ɗin nan, ana so ne a haɗa kai sabida me? A haɗa kai sabida, wato da haɗa kai ne sabida a samu fahimtar juna. Haɗin kai da ake so a yin nan, da haɗa kai sabida a daina kafurta juna, a haɗa kai sabida a daina musguna ma juna, a haɗa kai sabida a daina sanan juna, a haɗa kai sabida a dawo abu guda ɗaya. Shine amfanin da ake so a ce mu haɗa kai ɗin. Wannan shine gaskiyar magana. Amma kana mutum da yake da wannan akidodi, kazamai akidodin nan, kuma ka ce mu haɗa kai da shi, bai sauka a kansu ba. Kaga abin da ma kamata a fara zama da su tukunna, a ganar da su abin da suke kai ba daidai ba ne ma tukunna, tukunna ma a haɗa kai da su. Amma mutum yana da waɗannan mummunayen akida, baya son taimakon annabi, annabi ba zai amfane shi ba. Yana da wannan akidan, annabi ba zai iya ma kansa komai ba, ballantana ya ma wani. Wannan fa shine akidan su. Kuma kashe mu haɗa kai da su. Ai yanzu tukun dole sai dai idan ana son a haɗa kai da su ɗin, dole sai an haɗa wata kwamiti wanda da ta zo ta kira irin waɗannan masu waɗannan akidu, a zauna da su, su kawo hujjojinsu, a kawo hujjojin, a nuna musu kuskurensu da su yasa suke faɗin irin wannan maganan, a nuna musu kuskurensu tukunna, abin da suke kai ba daidai ba, kafin nan a nemi haɗin kai. Kafin nan a ce ma da a fara haɗa kai, sai an yi kwamitin tukunna na zaman tattaunawa tsakanin musulmai da musulmai masu bambancin fahimta. Me yasa muke gaba da su, ko me yasa muke sanan su, ko ba mu su? Saboda suna da akida kaza da kaza da kaza da kaza. To me hujjanku na wannan akidunku? Kaza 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 kaza. To ku me hujjanku? Kaza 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 kaza. A samu wata zaure ta sulhu tukunna. Idan aka yi sulhu sai a haɗa kai. Amma ba a yi sulhu ba, ba su soka akan wannan kazamin rayukan ra'ayinsu ba, kuma a ce mu haɗa kai. Ha, ana cewa a haɗa kai, suna fitowa su ce annabi yana bawali a sai kashe mu haɗa kai da su. Ana fitowa a je Gombe, a je Yola, a ce a haɗa kai, suna fitowa su ce annabi ba shine farkon halitta ba. A'a, haɗin kai ɗin zai yi kuwa? Haka ba zai yi ba. Haɗin kai ɗin ba zai yi ba. Dole sai an fara tana da zauren sulhu. Sai an tana da zauren sulhu tukunna. Idan aka tana zauren sulhu, aka yi sulhu tukunna, kafin nan a zo a ce to yanzu tunda mun yi sulhu, to yana da kyau mu haɗa kai. Amma ba a yi sulhu ba kawai a ce haɗa kai. To kowa da irin fahimtar da Allah ya basa, kuma kowa da irin baiwan da Allah ya basa, kuma kowa da irin hangen da yake. Amma wa billahi allazi, in dai wannan shine akidansu, shine fahimtansu, babu yadda da mu yi mu haɗa kai da su. Babu yadda da mu ce annabi shine mafi girma. Kada mutum ya zo ya ce ma annabi ba shine a sayyidu ba. Babu inda aka ce ka ce ma annabi sayyidu, kuma bayan annabin ci ya ce ana sayyidu. Babu yadda da mu zo mu ce da mu haɗa kai da waɗannan, suna zuwa su yi karatu su fi mummunan fassara. Mummunan fassara fa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi. Ni kan ina ga ma gara ma kamar yadda na gani kwanakin baya an ce wai data dai koma 40,000. Wallahi wani abun duka arhan data ne. Billahi lazi mutum ya samu ledan taliya da wake ya ci ya koci, ya ga yana da data kawai sai ya hau ya ta faɗan abun da yake so. Wallahi wasu abun duk arhan data ne. Wallahi da datan da ta yi tsada ma da wasu abubuwan da duk sun ragu. Wallahi da duk sun ragu, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk sun ragu. Haɗin kai, muna bukatan haɗin kai, a haɗa kai ɗin yana da kyau. Da wasu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Izalan Jos bata shirya da izalan Kaduna ba. Mun kan ƴan ɗarika, alhamdulillah, kanmu a haɗe. Alhamdulillah, kanmu a haɗe. Kanmu a haɗe. Kanmu a haɗe. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah kuma ya cige mana gaba, Allah ya datar da mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatihil khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.